Ya kai ɗan uwa, shin ka san irin barazanar zina da ƙalubalen gurɓacewar tarbiyya waɗanda mata suke fuskanta a ma'aikatun gwamnati da jami'o'i? Wajibi ne ka kalli wannan bidiyon domin ka nema wa matarka da 'ya'yanka mafita.
Wani saurayi balagagge shi ma yana aikin kwana, za ta je daga ita sai 'yar fangalalliyar riga, shikenan. Shi ma kuma dole kuma a ɗaki ɗaya. In kai wasa ma teburi ne guda ɗaya, ga kujera ga kujera. Su tura ƙofa su rufe. Ƙarfe 3 na dare, 3:30, ƙarfe 4 babu kowa da sai shedan. Kana can gida kana ta birgima, sauro yana cizon ka, ce ai madam tana aikin kwana. Yes.
Matsalolin gurɓacewar tarbiyya tare da lalacewar 'yan mata a jami'o'i da ma'aikatun gwamnati abu ne da yake ƙara tsamari, yake ƙara faffantsama a cikin al'umma. Ya ishi tashin hankali ga wannan al'ummar a ce malamin jami'a wanda a matsayinsa na mai tarbiyya shine farkon wanda zai fara lalata tarbiyyar 'ya mace. Abin baƙin cikin, sukan kaɗaice da mata a cikin ofis su tattauna da su bayan an rufe ƙofa, yayin da an sha samun wasu malaman jami'a da laifin yin zina da matayen aure, wasu kuma da laifin yi wa 'yan mata ciki. Abin ya munana ƙwarai da gaske. Haka za mu samu a ma'aikatun gwamnati akwai manya-manyan shugabanni da suke amfani da kujerarsu ta mulki wajen lalata tarbiyyar 'ya'ya mata. Abin da ya fi muni ma, za ka samu wasu suna bibiyar matan aure ne suna yin lalata da su. Wannan al'amari ya munana, hakan ce ta sa babban malaminmu a Sheikh Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya yi wata muhadara mai zafi akan wannan. Bari in bakku tare da malam domin jin ɗimbin alkhairan da malam ya faɗa a cikin wannan muhadara, tare da ba da shawarwari ga iyaye da mazaje game da matayensu da suke aiki da kuma matayensu da 'ya'yayensu da suke karatu a jami'a.
Ana yin zina da mata da suke aiki na hukuma, ana yin zina da su, sai waɗanda Allah ya tsare. Wasu a cikin ma'aikatar, wasu saboda rauni irin na mace, wasu kuma shugabannin ma'aikatun ne suke amfani da girman kujerarsu da matsayinsu su lalata matan da suke ƙarƙashinsu. A ma'aikatun lafiyan nan kamar sauran ma'aikatu su ma suke. Su muna buga misali ne da su saboda ana samun kwanciyar hankali, mutum ya sake matarsa ta tafi ta je tana night duty, tana kwana, aikin kwana. Yahudanci tsari ne ba na musulunci ba, sai a haɗa mace da namiji su yi aikin kwana a ofishi guda. Nursing ne, nurses ne gaba ɗaya. Don haka tana wani saurayi balagagge shi ma yana aikin kwana, za ta je daga ita sai yar fangalalliyar riga, shikenan. Shi ma kuma dole kuma a ɗaki ɗaya. In kai wasa ma teburi ne guda ɗaya, ga kujera ga kujera. Su tura ƙofa su rufe. Ƙarfe 3 na dare, 3:30, ƙarfe 4 babu kowa da sai shedan. Kana can gida kana ta birgima, sauro yana cizon ka, ce ai madam tana aikin kwana. Yes.
Eh to, ai shi musulunci lokacin da ya haramta abubuwa.
Wallahi matan nan sai ta daina zuwa aiki. Ya aka yi aka tura mata takarda query, ta ce eh, a kawo zan rubutan amsa. Aka kira ta aka zauna da ita, me yasa ba kya zuwa aiki? Ta ce eh, na ce ku banni ne aikin yini 14, 15, 16 ba. Ya za a yanzu ina zina yanzu ina da 40, 50. Me ya faru hajiya? Ta ce nema na ake. Waye? Ta ce kowa ma duk wanda muke aikin dare da shi. Ta ce nema na ake. Aka mata transfer aka mai da ita wani asibitin. Ta je. Ina yin wannan bayani ne don Allah ya isar da saƙon nan ga wato kunnuwa da idanuwa da zukatan masu tsoron Allah da za su taimaki al'ummar musulmanmu a asibitoci. In ba mu yi karatun ba, kaskanci. At least in za a mai raba duty din zai sa aikin kwanan ya haɗa mata guda biyu su kwana. Kuma kar ka manta ba, matan nan fa da za su kwana su kansu din, ba mamaki duk maza za su duba a waɗannan duk maza ne. To an je larura ne, ba za su yi ba. Kana magana sai a ce ai ba musulunci ake a nan ba. A ƙasarmu, a garinmu, a jiharmu, Komi namu musulmi, amma daidai da asibitocinmu mun kasa controlling ɗinsu, mu kwatanta mu kamanta tsari irin na musulunci. Akan samu ɗaiɗaiku shugabannin ko likitocin suna kula da mace mai aure kuma suna ɗan mura'ati, suna lura, amma wasu ba abin da ya dame su. Yau ba mamaki ma head of section ɗin ya zama kafiri, ya zama arne ne. Amma wannan zancen, duk wanda ya ƙi wannan zancen sai dai in baya tsoron Allah. Ba cewa muka yi duka an lalace ba, amma dai abin da muka faɗa haka za ta je ta, saboda ta nemo digiri dole a barta ta je ta yi wannan abu. To shi yasa dole ne sai mutum ya tarbiyyantar da yarsa, ya san ta nuna da aƙida, ta nuna da tarbiyya, sannan ya sake ta ta je ta yi karatu a makarantar kwana ko a jami'a ko na makamantar. To in ma bata kwana ɗin ba, ba a tsira ba. Za ta yi wanka ta tafi da safe ta ce suna da lakca tun ƙarfe 9 za ta tafi, kuma wallahi ba su da lakca, ƙarya take, a ranar firi ne ma suke. Ina za ta tafi? Gidan samari za ta tafi, gidan samari. Allah ya kawo mu lokacin da yanzu matan ma wasu suke neman mazan. Wato idan kana tattauna waɗannan abubuwan gaba ɗaya sai ka kasa gane wai ina za ka sa kanka.
Iyaye, don Allah ku ji tsoron Allah. Wallahi akwai wata yarinya da ta zo ta same ni, ta ce mun tana so ta yi aure. Babanta ya hana ta aure, ya ce sai ta yi karatu. Ta ƙirgo mun waɗanda suka zo neman ta. Wallahi mutanen kirki guda biyu daga cikinsu malaminta ne na Alkur'ani, kuma duka 'yan bokon nema waɗanda suke da abun yi. Ya ce wallahi sai ta yi karatu. So waɗannan suka tafi da wani daban da ya zo. So yanzu kuma ya sake ta yi ba ta yi bata ci ba, ta yi bata ci ba. Dama ai haka ne. To yanzu kuma ya nace wani fa dan bala'i, yarinyan ba bata cin ba, zai biya kuɗi a zana mata, dole da sai ta tafi ta je ta yi. To me a ciki? Ta je ta yi aurenta mana. To inda muka zo ƙarshen maganan, na ce mata to wannan ba zai yiwu ni na tunkari mahaifinki da wannan maganan ba, domin wani abu ne da ya shafi cikin gidansa da familinsa. So dole ya yi tunanin ni a ina na ji wannan maganan. In kin amince na ce ke ce kika zo kika koka mu, to nan akwai ƙofa a mai nasiya. Ta ce to in ya sani zai tozarta ta. Sai na ce mata to ki je zan yi tunani. Wallahi washe gari malam muna makaranta sai ta zo ta ce in je in ce ita ta zo ta gaya mini. Ta matsu ko bata matsu ba? Wauta ne. Ita mace yadda take, yarka da kanta ta nuna maka za ta yi aure, malam ka suranta iya danjan da ta isa. Ita, eh haka ne, eh haka ne. So kuskure ne yarka mace ta nuna maka yanzu tana son aure ka riƙe ta, wallahi zaka jefa ta a cikin fitina. Ai ita mace akan bukatanta na aure, ko matarka ce ba kowa bace take iya fitowa ta nuna maka, amma yarka kana uba ta fito ta nuna maka cewa za ta yi aure, tana son aure, ka riƙe ta, me za ta yi? Me za ta maka? Me za ta maka? Karatunta musulunci ya bata dama ta yi karatunta, matuƙar an kiyaye ka'idodi na shari'a. Kuma yana daga cikin abin da malamai suka tattauna game da karatun ya mace ko aikinta. Abu na farko suka ce in karatun za ta yi, kafin ka yi wannan riƙe wutan, na farko tana ganewa. In ba ta ganewa ta yi aurenta. Ta yi waye bata ci ba, ta yi neko bata ci ba, ta sake yi bata ci ba, ta sake yi bata ci ba, to ka rabu da ita mana. Saboda haka abu na farko da zaka lura da shi shine karatun tana ganewa. Wata zaka samu, wannan duk mun gwada, wata zaka samu karatun ba ta ganewa, amma wallahi in ka sa ta a saƙa sai ta zama mai koyarwa. Abu na biyu, ko tana ganewan tana da kamun kai. In ka fahimci yarinya tana da rawan kai, ba ta da kamun kai, ta yi aurenta. Kar a ce ka fahimci yarinyar nan tana da rawan kai, an jima waya da wani, an jima waya da wani, wane ya zo ya tafi, wane ya zo ya tafi. Ka yi sauri ka mata aure, ka zauna lafiya, ta zauna lafiya. So irin waɗannan abubuwa uba da yake son kima ma kansa yakan kiyaye. To amma sai ka ga abubuwan sun canza, sun zama wani abu na daban, abun kyama. Yanzu suna nan da yawa a gidaje, suna nan da yawa, shekara 25, 27, 30, yarinya tana nan a zaune a gidanta, a gidan mahaifinta, ba kuma ba a sa mata wani ka'ida.
To mu ji tsoron Allah. Yaran nan amana Allah ya ba mu. Yaran nan amana Allah ya ba mu. Amana Allah ya ba mu. Idan yarka ta fito ta nuna maka tana son aure kuma tana da wadda take so, shikenan ka yi bincike. Idan ya cancanta ka aurar da ita, ya je ya riƙe matarsa. Allah ya sa mu dace. Amin.